ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansa da rahma. A yau Lahadi, 10 ga watan Shawwal, shekara na 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan uku, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wani majalisi namu mai albarka da muke karatu na sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a littafinmu Ar-Rahiqul Makhtum, wallafar Al-Sheikh Safiyur Rahman Mubarakfuri, Allah ya ji kansa da rahma. Yau ya dace a ce mun dawo domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi. Amma sai muka samu wata gayyata cewa mu mayar da wannan karatu ya zanto kasida ta goron sallah daga Shababus Sunna, yayin da suka kawo mun ziyara da gaisuwa na sallah, suka buƙaci cewa in zai yiwu, a madadin ci gaba da karatunmu, mu zaɓi wani maudu'i wanda zai amfane mu, mu gabatar a matsayin kasida ta goron sallah. To mun amsa wannan gayyata. A dalilin haka muka ga cewa bari mu yi wani abu wanda zai tunatar da mu da watan da muka baro, mu shagaltu da Alƙur'ani mai girma, ya zanto goron sallan mu ɗin waɗansu tintintini ne, ko hange, ko tsayuwa, ko tsokaci dangane da ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma wacce take buƙatar mu fahimce ta sosai, wacce kuma take cikin surorin da duk wanda ya fahimce ta ko ya fahimce su su ɗin duka, to ya zama malami. Da haka ina maraba da lalai ga duk wanda ya halarci wannan wuri domin mu ɗan yi wannan takaitacciyar muhabara wacce za mu shiga cikin kogin Alƙur'ani mai girma domin mu yi tadabburi cikin ɗaya daga cikin surorinsa wanda suka fi tsayi. Surorin nan da ba ma gushewa muna buƙatar zurfafa tunani a cikinsu, sannan bayyana abin da muka iya lalubowa ma al'umma domin mu shiryu da shirya Alƙur'ani mai girma A cikin duhai da muke rayuwa ko muke cin karo da su a rayuwarmu na yau da kullum. Ina mai mana har yanzu gaisuwa na wato ainihin sallah, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu da muka yi, ayyuka na ƙwarai a Ramadan, kuma na roƙonsa ya karɓi ayyukanmu ma da muke yi bayan Ramadan, ya kuma datar da mu domin mu ɗora bisa kyawawan ayyuka a ranaku masu gabatowa. Allah kuma ya maimaita mana watan Ramadan cikin aminci da albarka da zaman lafiya da izza da ɗaukaka na musulunci da musulmi. Na faɗi munasabar da yasa za mu yi wannan muhadara, don haka wannan muhadara na sa mata suna da Larabci Waqafatun ma'a Suratil An'am. Za mu yi tsokaci ne ko hange cikin Suratul An'am, kuma na kasa tsokacin namu ko hangen namu zuwa ga matakai guda tara, na 10 shine na ƙarshe. Ba tsawaitawa za mu yi ba. Waƙfa ta farko shine sunan wannan surar da me yasa aka sa mata wannan suna. Suratul An'am, wannan ita ce sunanta da ya zo a hadisai waɗanda suka zo, sawa'un sun inganta ko kuma ana saɓani dangane da ingancinsu, kuma shine sunanta da ya zo a masahif na musulmi gaba ɗaya. Don haka waɗansu malamai suna faɗa ikraran, ba sa shakku, cewa ba ta da wani suna in ban da wannan suna. Wannan shine abin da Tahir ibn Ashur ya faɗa: وليس لهذه السورة إلا هذا الاسم من عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wannan surar ba ta da wani suna in ban da wannan tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika thabatat tasmiyatuha fil masahif wa kutub at-tafsir was sunnah. Haka sunan take a masahif, a littattafan tafsiri, a littattafan sunna. To an kira ta Suratul An'am ne saboda lafazin al'an'am ya maimaitu a cikin ta har sau shida a ayoyi guda huɗu. Daga faɗin Allah madaukakin sarki: wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban. To ka ƙirga, za ka sau shida aka maimaita ta a wannan sura ɗin. Na biyu suna cewa saboda ita ta bayyana jahala ko jahilci na Larabawan jahiliya dangane da matsayinsu da waɗannan dabbobin da yadda suke yin amfani da su ma gumakansu. Shine wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi biza'mihim wa hadha li shuraka'ina. Sun raba abin da Allah madaukin sarki ya halitta, waɗansu sun ce na Allah ne, waɗansu kuma na gumakansu. To saboda Qur'ani ya bayyana wannan, babu kuma inda a Alƙur'ani aka yi bayani akan su kansu al'an'am ɗin. Al'an'am su ne dabbobi na gida masu kafa guda huɗu, ko masu hannuwa da kafa, ko ma'ana da awaki mazansu da matansu, da abin nan shanu mazansu da matansu, ko sai kuma mai da raƙumma. Waɗannan jinsin su ake kiransu al'an'am. To babu inda Ƙur'ani ya fayyace su sai a wannan sura: thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamala alayhi arham al-unthayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Kun ga guda takwas ɗin nan, babu inda aka yi bayanin su haka, su ne al'an'am, sai a wannan sura ɗin.
To ɗaya daga cikin abin da yake saka a saka ma sura suna kenan, ya zanto an wani abu ya keɓanta da ita, to ta keɓantu da wannan bayani ɗin. Amma dai almuhim, babban abin shine a samu tauqif, sunanta kenan. To shine abin da muka fara bayani da shi, cewa sunanta kenan, amma ga dalilin da malamai suka kwakulo cewa abin da yasa aka sa mata wannan sunan kenan. Baya baya malamai waɗansu sun ƙoƙarin sa mata wani suna ɗin. Misali, Alfairuz Abadi a cikin littafinsa Basairu Zawi Tamyiz ya ga cewa wannan surar ya dace a sa mata suna Suratul Hujja. Saboda me? Yace li iqamati al-hujjati ala sihhati at-tauhid wa butlan ash-shirk. Saboda surar abinda ta kunsa, kamar yadda zamu zo mu ji, ta kafa hujja ne akan ingancin tauhidi da kuma rugurguza shirka. Ta kafa hujja, sannan shi wannan lafazin hujjan ma ya maimaito a cikinta. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Qul falillahi alhujjatu albaligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Saboda haka shi yana ganin wannan babu wani malamin tafsiri da ya tafi akan wannan sai shi ɗin. So ya yi iktirahin a sa mata wannan suna. Shi yasa Aljulayil a cikin littafinsa As-Sunan al-Ilahiyya wa menene As-Sunan al-Ilahiyya wa Mawaqif Tarbawiyya min Surati al-An'am ya hakaito wannan muqirran, yana ganin eh, inda za a yi hakan ba laifi ba. Muhammad Rashid Rida a cikin littafinsa Tafsirul Manar yana cewa, shi ma ya iktirahin wani suna, yana cewa law summiyat suwarul Qur'an bima yadullu ala julli ma tashtamilu alayhi kullu suratin aw ala ahammihi لسميت هذه السورة سورة عقائد الإسلام أو سورة التوحيد، على ما جرى عليه العلماء من التعبير عن علم العقائد بالتوحيد، لأنه أساسها وأعظم أركانها. Yace da ana saka masu surorin Alƙur'ani suna ne a dalilin abinda mafi yawan abinda ta ƙunsa yake nuni a kai, ko abin da ya fi mahimmanci cikin abin da ta kunsa, to da ya dace a kira wannan suran Suratu Aqaidil Islam ko Suratu Tauhid. Suratu Tauhid, ya ce a bisa abin da malamai suka gudana wajen kira ilimin aqida gaba ɗaya, suna kiransa tauhidi, saboda tauhidi shine mafi kima, mafi daraja, kuma shine asasi cikin rukunai na imani ɗin. To kun ga shi abin da ya iktirahi kenan. Haka nan waɗansu malamai suna kiranta Suratul Tauhid al-Kubra. Suratul Tauhid al-Kubra. Sheikh Yusuf al-Qaradawi rahimahullah yana kiranta da wannan suna kawai a littattafansa na aqida, kamar littafin ina jin Wujudullah, ya kira wannan suran Suratu at-Tauhid al-Kubra. Daga cikin abubuwan da ya faɗa, ire-iren abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarij Salikin, yake cewa ta ƙunshi nau'ukan tauhidin nan gaba ɗaya guda uku da muke magana akan su ko kuma kowanne ta fara shi da uslubi na taqrir, qul, na talqin, qul, qul. Na farko, qul a ghayra Allah abghi rabban, menene na farkon? Qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. Wace tauhidi kenan? Rububiyya. Qul a ghayra Allah abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Wani irin tauhidi kenan? Al-uluhiyya. A ƙarshen ta, Qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay wa la taksibu kullu nafsin illa 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Ibn al-Qayyim ya ce in kai ta'ammuli cikin waɗannan ayoyin za su baka wannan abin da Annabi yake cewa raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. To waɗansu malaman daga cikin malaman zamani suna kiranta da wannan sura suratul tauhid al-kubra. Menene ma'anar al-kubra? Saboda akwai suratul tauhid, ita ma ba haka aka santa ba, suratul ikhlas aka santa ko gaba ɗayanta ai daga farkonta zuwa ƙarshe tauhidi ne. To haka suke cewa wannan suran ma daga farkonta zuwa ƙarshe tauhidi ne, suratu al-an'am. Saboda haka suna kiranta suratul tauhid al-kubra. Wannan wakfa na farko kenan dangane da sunan wannan sura da kuma dalilan saka mata wannan sura, wannan suna. Wakfa ta biyu, makanu nuzulis sura, ina wannan surar ta sauka. Daman surorin Alkur'ani mai girma dangane da inda suka sauka ana kasa su gida biyu ne, ko a ce sura makkiya ko kuma a ce sura madaniya. Istilahin malamai na baya wanda kuma suka tafi a kai a yanzu da dama shi ake rinjayarwa shine duk surar da aka saukar da ita kafin Annabi ya yi hijira, duk ayar da ta sauka kafin Annabi ya yi hijira, ko da a hanyarsa na zuwa Madina din ne, wannan sura ce makkiya. Duk ayar da aka saukar da ita bayan Annabi ya yi hijira, ko da a garin Makka aka saukar da ita, wannan ita ce sura madaniya. To suratu al-an'am, al-Alusi da Al-Tahir bin Ashur da Al-Fakhr Razi sun hakaito cewa malamai sun yi ittifaqi, sun yi ijma'i cewa 'yar Makka ce, mana an saukar da ita kafin hijira. Waɗansu suna ƙoƙarin su iya gano ma a wace shekara ne bayan hijira aka saukar da ita. Da haka waɗansu malamai kamar Ahmad Tawfiq At-Tawil yake cewa ta sauka ne a shekara na 4 bayan hijira, a lokacin da aka fara addawa aljahriya, aka fara wato ainihin fito na fito wajen rugurguza shirka da kafa hujja akan gaskiyan tauhidi. Shi yasa abin da ayar take kenan, abin da surar take kenan. A wani irin lokaci da musulmi suke cikin wani irin yanayi na kwantatawa, na takurawa, na fito na fito da mushrikai, so sai wannan ayar ta sauka, kuma ta sauka da wato ainihin gwara ko gware tsakanin tauhidi da shirka. Don haka babu sassauci a cikinta wajen rugurguza aƙidu na shirka da kuma tabbatar da aƙidun musulunci, kamar yadda za mu zo mu ji a wakfa ta gaba. Waɗansu malamai, Ibn Ashur ke cewa hiya makkiyatun bil ittifaq, amma an hakaito istithna'at. Akwai waɗansu malamai da suke cewa duk ‘yar Makka ce amma banda aya kaza, banda aya kaza, suna saɓanin adadin ayoyi ɗin. To ban son tsaya a wannan wajen, amma ku sani in an ce aya kaza ‘yar Makka ce banda ayoyi kaza, wannan yana nufin su ayoyin sun sauka ne daga baya, amma sai aka ce a saka su a cikin surorin Makka. Wannan baya nufin cewa ba makkiya ba ne su. Saboda haka malamai suna istisna'i ce makkiya ce, sai dai kuma su yi wannan istithna'i ɗin. Mun gane ko? To saboda haka wannan maganar babu saɓani akai cewa suratul an'am sura ce ‘yar Makka, kuma muhtawayat ɗinta za ta nuna mana wannan ɗin. Wannan surar yaya ta sauka? Alƙur'ani mai girma kamar yadda ya faɗa mana ya sauka ne a munajjaman, a rarrabe, bai zo gaba ɗayansa ba, kamar yadda waɗansu malamai suke cewa littattafai da suka gabata an saukar da su ne gaba ɗayansu. Muna da nazar dangane da wannan, amma shine abin da ya shahara a cikin littattafan tafsiri ko suna cewa attaura gaba ɗaya aka saukar da ita, linjila gaba ɗaya aka saukar da ita, Kaza kaza da aka saukar da ita, har ma suna kafa hujja da wannan ayar al-alwah. Me yake cewa? Na'am. Wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan. Kaga allunan gaba ɗaya aka rubuta masa, an saukar masa da allunan ne. Saboda haka da dama dai abin da malamai suke tafiya akai kenan. Amma Alqur'ani ba haka ba ne. Shi Alqur'ani ya sauka ne munajjaman, ay mufarraqan. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wannan Qur'ani ne da muka rarraba shi, muka rarraba shi wajen sauka, bai sauka gaba ɗaya ba. Duk wanda ya karanta ulumul Qur'an, malamai suna cewa akwai abin da ake kira tanazzulatul Qur'an. An saukar da shi jumlatan amma zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya. Daga nan shine aka saukar da shi kuma munajjaman. Wannan sauka munajjaman a rarrabe din shine aka fara shi a daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan shine ya ɗauki shekaru wajen 23 Qur'ani yana sauka. To wajen saukan, imma ayoyi zawatil adad su sauka, ko kuma sura sukutum ya sauka. Wannan surori na mufassal, daga Kaf zuwa Nasi, mafiya yawancinsu sun sauka ne gaba ɗayansu. Mafiya yawancinsu gaba ɗaya surar take sauka. Akwai waɗanda ba gaba ɗaya ba ne, ko surar farko ai ba gaba ɗayanta ta sauka ba, ko aya 5 ne ya fara saukowa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan daga baya sauran suka sauka, aka haɗa su suka bayar da sura guda. To amma mafiya yawancinsu mufassal ɗin da tiwal ɗin da awasid da qisar ɗin, malamai suna cewa yawancin su sun sauka ne. Amma almathani da almi'un da at-tiwal, waɗannan ayoyi ne suke sauka, sannan waɗansu ayoyin su sauka, sai waɗansu ayoyin su sauka har surar ta cika. Kamar misali Suratul Baqara, malamai suna cewa kamar yadda Daraz yake faɗa a cikin Annaba Azim, ta yi wajen shekara 10 tana sauka. Saboda farko farkon saukanta imma zuwa Annabi Madina, waɗansu suna cewa ita ce sura ta biyu da aka fara saukar a Madina bayan Wailul lil Mutaffifin, sai Suratul Baqara. To an ci gaba da saukar da ita har kuma ma Abdullahi ibn Abbas yana cewa ayar ƙarshe da aka saukar tana cikin ta, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kaga an yi shekara 10 tana sauka. To Suratu Al'an'am yaya ita ta sauka? Akwai hadisai da athar da suke nuna cewa ita ta keɓanta tsakanin surori masu tsayi, ita ba a rarrabe aka saukar da ita ba, ita an saukar da ita ne sukutum a lokaci guda, a dare guda. Sannan mala'iku 70,000 suka yi mata rakiya suna tasbihi. A wata riwayar mala'iku wadda suka cika sararin samaniya, masaddal ufuq, su suka yi wa wannan surar rakiya. Waɗannan hadisai ko athar malamai suna saɓani dangane da ingancinsu. Akwai malaman da suna ganin cewa dukkansu ba su inganta ba, kuma hanyoyi da suka zo da su ba sa ƙarfafa juna, da haka suna cewa wannan maganar ba ta inganta ba. Kuma har suna ƙarfafa maganarsu da cewa ai an rawaito asbabun nuzul ma Suratu Al'an'am. In kana karanta littafin asbabun nuzul zaka ji sun ce aya kaza ta sauka a dalili kaza, aya kaza ta sauka a dalili kaza, aya kaza ta sauka a dalili kaza. Kenan ba lokaci guda ɗaya ba ne. Wannan shine abin da Al'alusi ya ƙara ƙarfafa maganarsa da shi bayan magana akan cewa asani ɗin wannan hadisan ba su inganta ba. Ibn Kathir ya kawo waɗannan hadisan kuma dalalar shuruɗinsa ta nuna kamar ya tafi bisa ingancin waɗannan hadisai ɗin. Suna da ɗan yawa, amma ga ɗaya daga ciki ko biyu. Akwai hadisin Ibn Abbas Da Tabarani ya rawaito, yana cewa nazalat suratul an'am bi Makkah laylan jumlatan hawlaha 70,000 malakin yaj'aruna hawlaha bitasbih. Suratul an'am ta sauka ne da daddare a Makka jumlatan, gaba ɗayanta, tattare da ita akwai mala'iku 70,000 waɗanda suke ɗaga murya da tasbihi. Haka suka yi mata rakiya. Wannan hadisin a riwayar Tabarani akwai Ali ibn Zaid, shine Ibn Jud'an, kuma da'ifi ne. Amma Ahmad Shakir a cikin Umdatu Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir ko ya ce isnaduhu inda Tabari isnadun sahih. Shi aurensa ya ce isnadi ne wanda yake ingantacce. Hakanan akwai abin nan Tarhuni, wanda ya yi littafi akan abin nan mawsu'at fada'il suwar wa ayatul Qur'an al-Karim, ya yi ƙoƙarin ta haƙiƙin hadisai, shi ma ya tafi kan ingancin wannan hadisi ɗin. Musa'id ibn Sulaiman at-Tayyar yana daga cikin wanda suka tafi akan cewa wannan hadisin bai inganta ba. Rashid Rida bayan ya kawo maganganu a nan, sai ya ce ya tafi akan ingancin suratul an'am. Ya ce babu wani sababi ko wani hadisi ko wani ra'ayi na wani daga cikin magabata da ya ce haka. Lam yaqul ahadun bi anna li kulli ayatin minha min ayati hadhihi surati sababan. Sai annabi ya ce babu wanda ya ce kowanne daga cikin asbabun a cikin ayoyin tana da asbab. A waɗansu ne ‘yan kaɗan daga cikin ayoyin suke da asbab. Da na duba al-muharrar fi asbabin nuzul al-Qur'an al-Karim, na ga ya ambaci asbab guda huɗu ne da suka zo a cikin al-kutubu tis'a, na ayoyi guda huɗu a cikin suratu al-an'am. Guda ukun ya sallama cewa asbabun nuzul ne, amma na ƙarshen ya ce ba sababin nuzul ba ne na wannan aya. Kenan ana maganan abin da ɗin shi ayoyi guda uku ne kawai. To sannan dalili na biyu ya ce abin da aka faɗi na cewa waɗansu waɗannan ayoyin suna da asbabun nuzul baya nuna cewa ko baya tunkuɗe cewa an saukar da surar a lokaci guda, saboda sababin sauka yana iya zuwa sannan daga baya ayat ta zo. Ana iya samun sababi guda biyu, uku, huɗu su faru, sannan ayoyi su zo sai su yi magana a kansu duka. So baya nufin cewa in an ce yana da saboda zanen ana nufin dole kowanne a lokaci daban-daban za a saukar masa ayarsa. Ana iya haɗa abubuwa guda huɗu sun faru, sannan ayoyi su zo su yi magana akan waɗannan abubuwa ɗin. Wannan shine amsar da ya bayar. Haka At-Tahir ibn Ashur shi ma amsar da ya bayar kenan. Saboda haka in wannan ya tabbata, to za mu zo mu gani a wakfa na gaba khasa'is din wannan sura ɗin. Ita ce sura guda tilo a cikin as-sab'u tiwal wacce ta sauka a lokaci guda. Kuma malamai suna ambatan hikimar haka ɗin. Razi ya faɗi haka, At-Tahir ibn Ashur ya faɗi wannan hikima ɗin. Ga abin da At-Tahir ibn Ashur yake cewa: wala'alla hikmata inzaliha jumlatan wahida qat'u ta'allul al-mushrikin fi qawlihim laula nuzila alayhi al-Qur'anu jumlatan wahida. Yace tana iya yiwa hikimar saukar da suratul an'am a lokaci guda shine a yanke hujja na wato ainihin mushrikai a faɗin su cewa me yasa ba a saukar da Qur'ani ba jumlatan wahida, kacokam a lokaci guda. Tawahhuman minhum anna tanjima nuzulihi yunakidu kaunahu kitaban. Wato saboda wahamin da suke cewa rarrabe saukar da shi wannan ya saba ma kasancewarsa littafi. Saboda an san littafi a haɗe yake zuwa a lokaci guda. To saboda haka ya Qur'ani zai zo daban-daban kuma a kira shi littafi? To shine sai ya ce fa anzalallahu Suratul an'am. Sai Allah ya saukar da sura doguwa a lokaci guda. Wa hiya fi miqdari kitabin min kutubihim allati ya'rifunaha kal injil waz zabur, wacce ta kai ɗaya daga cikin littattafansu, ta kai ɗaya daga cikin littattafansu. Saboda haka in wannan littafin nasu saboda ya sauka a lokaci guda shi ba matsala, sunan shi littafi ne, to alqur'anin ma akwai abin da ya sauka daidai irin littafin su din. In ka san Zabura, in ka kwatanta da suratul an'am, ai suratul an'am ta fi ta bai yawa. Sai liya'lamu anna Allah qadirun ala dhalik, domin su san Allah madaukakin sarki yana da ikon haka din. Inda ya ga dama ya saukar da alqur'ani gaba ɗaya a lokaci guda, da zai haka din. Illa anna hikmata tanjimin nuzul aula bil mura'a, sai dai hikimar rarrabe saukan alqur'ani din shine yafi cancanta a yi la'akari da shi. Shi yasa sai Allah ya sa alqur'ani ya zanto haka nan a rarrabe. Sannan ya ce wata hikimar har yanzu, wa aidan liyahsul al-i'jazu bi mukhtalafi asalib al-kalam min qisar wa tul wa tawassut, fa inna tul al-kalam qad yaqtadihi al-maqam. Yace wata hikimar saboda i'jaz, gagara koyo na alqur'ani mai girma ya samu ta hanyar uslubin magana daban-daban na tsayi da tsakaita da kuma wato ainihin gajarta. Idan to ƙur'ani akwai ɓangarensa da yake da tsayi, akwai ɓangare ko sura mai tsayi, akwai sura matsakaiciya, akwai kuma gajeruwar sura, wadda duk za su sauko a lokaci guda, sannan ba sa cin karo da juna, sannan wani bai fi wani ba wajen zalaka, wajen fasaha, wajen wato jan hankali da kaiwa makura wajen nazam, wato gini da tsarin zance, hakanan da ma'anoni da kuma shari'o'i. Ishe to duk wannan na daga cikin hikimar da yasa aka saukar da wannan surar a jumlace a lokaci guda da tsayinta. Yace saboda wani lokacin magana ana buƙatar yayi tsayi. To waɗannan da shine abin da malamai suke faɗa dangane da yadda wannan surar ta sauka. To wannan surar dai, kamar yadda muka faɗa, sura ce 'yar Makka. A jerin saukowar ayoyin Alƙur'ani mai surar Alƙur'ani mai girma, an ƙirga ta cewa ita ce sura ta 55. Ta sauka ne bayan suratul Hijr kuma kafin suratul Saffat. Ayoyinta 167 a kirge na Madina da na Makka. A kirge na Kufa, namu na Kufiyun ko muna karatu da Hafs ne ko? 165. A kirgen mutanen Sham da Basra su kuma 164. Wannan ita ce wakfa ɗinmu ta uku. Wakfa ɗinmu ta huɗu shine maksudin wannan sura. Suratul An'am, menene maksudinta? Akwai abin da ake kira a ulumul Qur'an ulumus suwar. Ilmomi da suka danganci magana akan sura Alqur'ani ne girma. Wadda anan ne ake magana akan ‘yar Makka ko ‘yar Madina, ayoyinta nawa da sauransu. To akwai abu guda biyu da malamai suke magana, waɗansu su ce abu ɗaya ne, waɗansu ce a suna da bambanci. Na farko shine maqsudus sura, manufan sura. Na biyu mawdu'us sura, jigon sura. Shin jigo da manufa abu guda ne? Waɗansu malamai irin su Musa ibn Sulaiman at-Tayyar cikin littafinsa Al-Muharrar fi Ulum al-Qur'an yana ganin cewa duk ɗaya ne. Na? Kawai tafannun ne wajen kiransu. Shi yasa At-Tahir ibn Ashur zai kira gharadus sura. Waɗansu malaman su kira abin nan mawdu'atus sura. Waɗansu su kira muhtawayatus sura. Haka nan. Waɗansu kuma suna ganin akwai bambanci tsakanin maqsudus sura da muhtawayatus sura.
Maqsud shine manufa, wato abinda surar take so ta cimma da karantarwar da ta zo da shi. Ta zo ta karantar da abu kaza da abu kaza da abu kaza domin ya haifar da menene? Abinda zai haifar bayan ka fahimci mawdu'an shine maksudi. Higher objectives, purposes. Amma shi ko mawdu'at su ne content ɗin, su ne themes ɗin. Ya yi magana akan tauhidi, akan lahira, akan mai. To don me aka yi magana akan tauhidi? Shine maksud. Don me aka yi magana akan lahira? Shine maksudi. So lahira mawdu'i ne. Hikimar magana akan lahira ɗin shine maksudi. To mu ma akan wannan muke tafiya, saboda haka na raba su guda biyu. Al maqasid suratu al-an'am, al-Qurtubi a cikin tafsirin sai yace: qala al-ulama hadhihi suratu aslun fi muhajjati al-mushrikeen wa ghayrihim min al-mubtadi'in wa man kadhaba bil ba'th wan nushur. Yace wannan sura, in ji malamai, asali ne wajen kafa hujja ma mushrikai, wato gwara hujjan mushrikai da bango, da waɗansunsu shikin masu bid'a, da duk wanda ya ƙaryata tashi bayan mutuwa da kuma taruwar alƙiyama. So kafa hujja da karya gadon bayan hujjan shirka, wannan shine maksudin suratu al'an'am. Kenan an ambaci aqidun nan ne da hanyoyin da aka bi aka ambace su domin a ruguzu ga shirka. Kenan in an rugurguza shirka, me za a yi? Za a tabbatar da tauhidi. Wannan shine abin da Sheikh Abdullahi bin Fodio ya faɗa a cikin littafinsa Diya'ut Ta'wil. Yace al-maqsudu fi sura ithbatu at-tauhid wal ba'th, tabbatar da gaskiyan tauhidi. Shi ma nan ya faɗi tauhidi ne, amma yana nufin arkanul iman ɗin gaba ɗaya, duk da cewa ya sake faɗi al-ba'th dan surar ta rakkaza akan al-ba'th da kuma tashi bayan tashin alƙiyama. Wannan shine a maksudin wannan surar a dunkule, a taƙaice. Kenan duk lokacin da kake karanta wannan sura, duk abin da kake karanta a ciki, inda ake so a kai ka kenan: tabbatar da gaskiya tauhidi da imani da rukunansa, sannan rugurguza, ma'ana tabbatar da shi ɗin da hujja, da kuma rugurguza aqidu na mushrikanci. Mawdu'anta, abubuwan da wannan ayat ta kunsa. Al-Fakhr Razi a cikin tafsirin sa yana cewa hadhihi sura ikhtassat bi naw'ain min al-fadila. Wannan sura ta keɓantu da falala iri biyu. Na farko, annaha nazalat duf'atan wahida, cewa an saukar da ita a lokaci guda. Na biyu, annahu shayyaha 70,000 min al-mala'ika, cewa mala'iku 70,000 suka yi mata rakiya. Mun faɗi wannan ko? So sai ce wasababu fi zalika, wasababu fi, yace sababin wannan ɗaukaka da falalan wannan surar, sai ce annaha mushtamilatun. Kun ji ya ce mushtamilatun, ta ƙunshi, zai faɗi mawdu'at ɗinta kenan, ala dalail tauhid, dalilai na tauhidi, wal adl, da adalci, wan nubuwa, da annabci, wal ma'ad, da tashin alkiyama, wa ibtali madhahibil mudillin wal mulhidin, da kuma rugurguza mazhabobi na maɓarnata da karkatattu. Sannan ya ci gaba dai da bayani. Rashid Rida da ya nakalto maganan shi ma Razi, sai da ƙarshe shi Tafsirul Manar yadda yake, in ya gama kowace tafsiri, in ya gama tafsirin a sura, sannan sai zo kuma sai rubuta maka khulasar sura ɗin. Shi a ƙarshe yake faɗa, sabanin sauran da suke faɗa a farko. Shi sai ya gama, sannan sai maka khulasar suran, yayi a dunkule, sannan kuma ya fitar da waɗansu abubuwa yadda yake ganin mafiya mahimmanci da ya dace musulmi ya lura da shi. To dai dunkula Sai dunkula mawdu'at ɗinta. Yace wannan suran mufassilatun li aqidati tauhid, ta zo da bayani dalla dalla dangane da aqidar tauhidi, ma'a dalailiha, da dalilanta, wa ma tajibu ma'rifatuhu, da abin da ya wajaba a sani, min sifatillahi ta'ala wa ayatihi, na siffofin Allah da ayoyinsa, wa li raddi shubuhatil kuffari ala tauhid, da kuma yin raddi ma shubuhoyi na kafirai dangane da tauhidi, wa ma yatba'u dhalika min hadmi hayakil shirk, da abin da ke bi haka na rugurguza gine-ginen shirka, wa taqwid arkanihi, da kuma yin ɗaiɗai da rukunnansa, wal ithbatir risala, haka nan ta zo da tabbatar da manzanci, wal wahyi, da wahyi, wa tafnidi shubuhatihim ala rasuli sallallahu alaihi wa sallam, da kuma kawar da shubuhoyinsu dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ilzamihim al-hujjata bi ayati llahi al-kubra, da kuma lizimta musu hujja ta hanyar babban ayar Allah madaukakin sarki, hiya al-Qur'an, wa hiya al-Qur'anu, wannan babban ayar, wato babban mu'jizar, ita ce Al-Qur'ani mai girma, al-mustamil ala al-ayat al-kathira, wanda ya ƙunshi dalilai masu yawa, min aqliyatin, dalilai na hankali, wa ilmiyatin, dalilai na ilimi, wa mubayyinatin li wadha'if ar-rusul. Kuma surar ta ci gaba da bayani akan ayyukan manzanni, ayyukan ar-rasul, manzo, wa da'watihi, da kiransa, wa hadihi fi nasi ala ikhtilafi tabaqatihim wa ahwalihim, da shiriyarsa cikin mutane a bisa bambancin ɗabaƙoƙinsu da yanayinsu. Haka nan walil ba'thi wal jaza, ta yi magana akan tashin alkiyama da sakamako, wal wa'di wal wa'id, da alƙawari na rahama da kuma narko, wali ahwalil mu'minina wal kafirin, kuma ta yi bayanin halayen mummunai da na kafirai, wa a'malihim, da ayyukansu, wali usulid din wa wasayahu aljami'a, kuma ta yi magana akan tarako na addini daga mammun wasiyoyi, wato umarni na addini, fil fada'ili wal adab, abin da ya shafi ɗabi'u na ƙwarai da na dubba. Sai ce walaysa fiha ala tuliha qissatun min qasas ar-rusuli al-mufassala fi as-suwar al-makiyyah at-tawila kal a'raf min at-tuwal. Yace duk da tsayinta babu kissa a cikinta, kamar yadda akwai kissosi na annabawa a sauran wato surori masu tsayi irinta da ma na Makka, kamar Suratul Araf kenan ko kamar Yunus, kamar Hud, daga cikin Almi'in ko kuma daga cikin At-Tawasin, cikin Almathani. Sai ce bal jami'u ayatiha, yace ayoyinta gaba ɗaya, fil uluhiyyati, tana magana akan tauhidul uluhiyya, war rububiyyati, da tauhidul rububiyya, war risalati, da manzancin Annabi alaihi salatu wassalam, wal jaza'i, da sakamakon tashin alqiyama, wa usulil birri, da taraku na da'a, wa ahwalil mu'minina wal kafirin, da halayen mu'minai da kafirai, wa ayatin lahi wa hujjajihi ala alalamin, da ayoyin Allah madaukakin sarki da hujjojinsa akan talikai. Wani zai iya ce mana, to amma ya kai kisa Annabi Ibrahim ko? Shine yace wa inna ma dhukira fiha qasasur rusul alaihim wassalam muhajjatan, wa inna ma dhukira fiha min qasas ar-rusul alaihim wassalam muhajjatu Ibrahim li abihi wa qaumihi fi at-tauhid. Kissan da aka ambata ma na tauhidi ne, yadda Annabi Ibrahim ya gware hujja na mutanensa, ya rugurguza hujjojinsu, ya kafa musu hujja akan tauhidi. Kissan da aka ambata kenan. Wa ma atahu Allahu min al-hujjati alaihim, da abinda Allah madaukakin sarki ya basu na hujja akan su. Haka nan wani zai ce ai akwai magana Annabi Musa ma. Ha, sai ya ce to wa dhukira fiha Musa wa Tawra lishabahi bayna risalatihi wa kitabihi wa bayna risalati Muhammadin wa kitabihi alaihi assalam, saboda kamanceceniya tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad, da at-Taura da kuma Al-Qur'ani. Qul fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhu. Minhu ne ko minhuma? Babu wani littafin da Allah ya hada shi da wato ainihin Alqur'ani kamar at-Taura a cikin Alqur'ani aurare da dama. To yace saboda wannan shaba, in kun yi imani da at-Taura, to ba ku da dalilin da ba za ku yi imani da Alqur'ani ba. Shi ya fi cancanta a imani da shi. To shi ma an kawo maganar ne domin kafa hujja akan risalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa dhukira fiha Wa minhu wasaya al-Qur'an al-ashar, ya ce daga cikin kamanceceniya din akwai waɗannan wasu guda 10 na Alqur'ani, wanda shi ma za mu zo mu faɗa a suratu al-An'am ta keɓanta da ambatansa. Wa wasaya at-Taurat al-ashar, wa dhukira fiha aidan ma kana min hali rusul 'ammatan ma'a qaumihim al-mushrikeen. Abinda aka faɗa a dunkule na yanayin mushrikai da manzanninsu, shi ma an faɗa ne li ajali ibra, domin mu ɗau izina, wa tasliyati khatimin rusuli sallallahu alaihi wa alihi wa alaihim ajma'in, domin kuma a jajanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na yanayin da ya shiga, a gaya masa ba kai kaɗai ka shiga wannan yanayin ba, a'a, manzanni ma gabaninka sun shiga irin wannan yanayi. Saboda haka ba sabon abu ba ne, kada ka wato ainihin daga hankalinka akai. Malam Bakar Gumi shi ma a cikin Radul Azhan yana cewa mawdu'uha ar-ra'is, wato jigo na wannan sura din, yau mai ta abin da suka faɗa, ya ce at-tauhid wal adl wan nubuwa wal ma'ad wa ibtalu madahib al mubtilin wal mulhidin. Wannan shine nas maganan Ar-Razi ko? Sai ce fi uslubin qawi. Abin da ya kara kenan, ya ce magana ne akan tauhidi da adalci da annabci da tashi alkiyama da rugurguza mazhabobin mabarnata da karkatattu dangane da aqida, amma ta hanya ta uslubi mai ƙarfin gaske. Wannan shine abin da wannan surar ta kunsa. Waqfa ta biyar kenan. Waqfin mu ta shida shine dangane da falala na wannan sura. At-Tahir Ashur yake cewa: ورد في فضل سورة الأنعام وفضل آيات منها روايات كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن ابن مسعود وابن عمر وجابر بن عبد الله وأنس بن مالك وابن عباس وأسماء بنت يزيد. Riwayoyi da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da fallan suratul An'am da kuma waɗansu ayoyi daga cikinta ta hanyar waɗannan sahabbai da kuma riwayoyin malamai suna saɓani dangane da ingancinsu. Shi yasa na faɗa muku da farko da nake cewa sunanta suratul An'am, na ce haka ya zo a hadisai, bi ghaddin nazar an cewa sun inganta ko ba su inganta ba, amma malamai sun inganta waɗansu daga cikinsu. Al-Hakim ya rawaito daga Jabir ibn Abdullah yana cewa lamma nazala suratul An'am sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thumma qala: laqad shayya'a hadhihi as-surata min al-mala'ikati ma sadda al-ufuq. Na ishara zuwa ga wannan ɗazuko cewa lokacin da wannan surar ta sauka, Annabi alaihi salatu wasalam yayi tasbihi, subhanallah, subhanallah, sai ya ce lallai mala'iku ne wanda suka cika sararin samaniya suka wato ainihin raka wannan sura ɗin. Su ne a wata riwaya aka ce 70,000. Alhakim da ya rawaito wannan hadisin sai ce hadithun sahihun ala shart Muslim, fa inna Isma'il hadha huwa as-Suddi wa lam yukhrijhu al-Bukhari. Sai ce wannan Isma'il ɗin shine as-Suddi. Az-Zahabi ya yi masa raddi. Az-Zahabi ya ce Jabir ibn Aun, ya ce la wallahi lam yudrik Jabir ibn Aun as-Suddi. Ya ce sam sam wallahi Jabir bin Aun bai riski as-Suddi ba. To amma malamai da dama sun yi masa ta'aqqubi cewa akwai ihtimalin ya zanto ya riske shi, saboda ana da saɓani wajen tarihin rasuwarsu duka biyu ɗin. Kuma in an bi mafi karanci abin da malamai suka faɗa, lokacin da shi as-Suddin ya rasu, shi wannan mutumin zai zama yana da shekara 19. To ya za a ce bai riske shi ba? Da haka suka kuskurantar da Az-Zahabi a wannan. Shi a Sheikh At-Tarhuni a cikin littafinsa Mawsu'atu Fada'il Suwar wa Ayat al-Qur'an ya faɗaɗa magana akan wannan, kuma daga ƙarshe ya tafi dai akan cewa wannan hadisi ne hasan, kuma yana da shawahid da yawa. Wannan shawahid din su ne abin da At-Tahir Ashur ya ishara a gare shi cewa hadisai sun zo riwayat da yawa, to kuma wannan shawahid din za su iya taimaka a wato ainihin abin nan. So wannan falalarsa kenan, ku ɗora akan wancan da muka ambata. Abu na biyu, yana daga cikin suratul An'am, tana daga cikin as-sab'ut tiwal. Ko? To as-sab'ut tiwal, hadisi ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad, shi ma Tarhuni ya tafi akan Ingancinsa. Hakanan abin nan mai as-sahih al-masbur, Hikmat Yasin, shi ma ya tafi akan ingancinsa. Ibn Kathir ya ambace shi, ya faɗi ɗan lin a cikinsa, amma ya kawo shahid, shine hadisin Aisha cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man akhadha as-sab'a al-awwal min al-Qur'ani fa huwa habrun. Duk wanda ya koyi surori bakwai na farko na Alqur'ani mai girma, to ya zama malami. To ɗaya daga cikinsu akwai wannan suran ba daga Fatiha ake fara, daga Bakara ake fara. To kaga Al-Baqara da Ali Imran da Nisa da Ma'ida, mun zo An'am ko? Daga An'am sai mai sai Araf, sai kuma ɗinsu suna haɗawa da Anfal da Tauba. Waɗannan as-sab'u tiwal, duk mutumin da ya riƙe su, mana ya haɗe su, ya karanta su, ya fahimce su, ya zama malami. Wannan daga bakin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya ishe ta falala ko? Haka nan daga cikin falalan sura akwai hadisi da ya zo daga Wasila ibn al-Asqa, shi ma At-Tayalisi da Abu Ubaid da Ahmad da Tabari sun rawaito da waɗansu su, kuma shi ma Tarhuniya tafi bisa ingancin sa, Ibn Kathir ya ambace shi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa u'titu sab'a at-tiwal makana at-taura, wa u'titu al-mi'in makana al-injil, wa u'titu al-mathani makana az-zabur, wa fuddiltu bil mufassal. An bani as-sab'u at-tiwal ne a madadin at-taura, an bani al-mi'in masu ayoyi 100 kenan surori a madadin Linjila, an kuma bani masani ne a madadin Zabura, sannan kuma an fifita da al-mufassal. Kenan wannan yana nuna cewa ɗaya ne daga cikin surori da aka ba wa Annabi alaihi salatu wassalam a madadin wato ainihin at-taura. Akwai asar da malamai suke ambata dangane da sahabbai, musamman Umar ibn al-Khattab da Sayyidina Ali, dangane da falalan mutumin da ya karanta suratu al-An'am. Duka a cikin asanid ɗinsu akwai matsala. Na'am. Ibn Atiya ya ambace su, saboda haka bari mu tsallake su. Mu shiga wakfa ta bakwai. Wannan wakfa ta bakwai ɗin ita ce magana akan khasa'is na wannan sura, abubuwan da wannan surar take ɓanta da su, wanda zai wahala ka same ta da ka samu wata sura da waɗannan abubuwa ɗin. Mun faɗi sashe, za mu maimaita kawai sai mu wuce. Na farko shine cewa ta sauka ne sukutum, kuma tare da rakiyar mala'iku 70,000 suna tasbihi ko? Wannan bisa ingancin hadisai da suka zo da haka kenan ko? Na biyu, ita ce sura ta farko in ka buɗe Qur'ani, ita ce sura 'yar Makka ta farko. Ala ikhtilaf wajen suratul Fatiha ko? To ita yana saɓani, ta sauka a Makka ne ko a Madina, ko kuma ta sauka sau biyu ne. To waɗanda dai ba a tantama a kai, ita ce sura ta farko a mushaf ta wato ainihin ta Makka a tartibin mushaf. Sannan da ita da wacce take biye mata, wacce take biye mata? Suratul Araf ko? Su ne surorin da suka fi kowanne tsayi a cikin surorin Makka. Araf ta fi ta tsayi ko? To daga Araf sai ita, in ka so kana iya cewa ita ce ta biyu a cikin wadda ta fi kowanne tsayi a cikin surorin Makka. Abu na gaba, tana daga cikin ɗaya daga cikin surori guda biyar da suka buɗe da mene? Alhamdulillah ko? A kowane rubu'i na Qur'ani, kaga wata hikimar Allah madaukakin sarki. A kowane rubu'i zaka samu sura ta buɗe da alhamdulillah. Na farko ita ce Fatiha. Rubu'i na biyun shine wannan suratu Al-An'am. Rubu'i na uku suratul Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba.
Na huɗu, Suratu Saba. A nan ma biyu ka samu, ga Saba, ga mene, ga Fatir, rubu'in ƙarshe. Abu na huɗu, Abdullahi ibn Mas'ud, ibn Abbas yake cewa: "Idza sarraka an ta'lama jahl al-arab faqra ma fawqa 30 wa 100 fi surati al-An'am." Babu surar da ta faɗi jahiliyar Larabawa, kamar da muka da zuwa mana magana akan abun An'am, jahilcin su musamman dangane da ya shafi al'adan abinci, kamar wannan sura. Shi yasa ya ce Ibn Abbas yake cewa duk wanda yake so ya san, in zai faranta maka rai ka san jahilcin Larabawa, wato in kana son ka san jahilcin Larabawa, to ka karanta waɗannan ayoyi din. "Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm." Ya fara da riwaya ya zo da wannan, amma wannan ba shine fawqa 30 wa 100 din ba, wannan ya kai, wannan shine na 140. Amma dai yana nufin Ibn Ashur ke cewa ai min qawli Allah ta'ala "Wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban." Wannan ita ce aya ta 136. To daga wannan 136 har zuwa 140 zaka ga wannan abun, ba za ka samu a wani waje ba sai a wannan sura din. Abu na biyar, alwasaya al'ashar da muka faɗa ɗazu, ba ka samun su sai a wannan sura. Waɗansu su yi guda 10 da Allah madaukakin sarki su kuma suna cikin Attaura, wanda suke nuna kamanceceniyan Alƙur'ani da littafin Annabi Musa. Su ne ayoyi guda uku nan ko na aya na 151 zuwa 153. "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." In ka ƙirga za ka ga wasu ne guda 10. Na ƙarshen shine "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Haka nan babu surar da aka je suna annabawa har guda 17 haka nan a jere kamar yadda aka yi a wannan sura, saboda haka ta keɓanta da wannan ko. Shine a cikin "Wa tilka hujjatuna" ko mawaƙi na cewa "Fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Shu'aib, Salih wa kadha Dhul Kifli, Adam bil Mukhtar qad khutim, sallallahu alaihi wasallam. In ka ƙirga za ka guda 18 aka ambata daga farkon "Wa tilka hujjatuna" har izuwa "Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna ala alalamin." Abu na bakwai shine abin da muka yi ta faɗa cewa gaba ɗayanta tauhidi ne, kuma ba tauhidi kaɗai ita ta ambata ba, tana ambatan tauhidin da hujjansa tare da rushe abin da ya kishiyance shi, kuma ta yi hakan ma dukkanin rukunan musulunci: imanu billah, imanu bil mala'ika, bil kitab, bin nabiyyin, bil yawm al akhir, bil qadar. Duka wannan surar ta kunsa. Da haka Albiqai yana cewa "Wa hiya kulluha fi hijaj al-mushrikin wa ghayrihim min al-mubtadi'ati wal qadariyati wa ahli al-milal az-za'igha wa 'alayha mabna usul ad-din." Akan wannan surar ne aka gina wato ainihin usuluddin, ilimin aqida, ilimin tauhidi. Haka Al-Qurtubi ya faɗa cewa malamai suka faɗa. Gashi ma Burhanuddin al-Biqa'i mai Nazm ad-Durar fi tanasub al-ayati was-suwar shi ma ya faɗi wannan, ya ce "Bi ishtimaliha ala at-tauhid wal 'adl wan nubuwwati wal ma'ad", abin da dai Ar-Razi ya faɗa a dazu. Al-Julayni yana cewa "Fa kullu arkan al-iman tahaddathat anhu as-sura bi suratin mufassala." Dukkanin rukunin imani surar nan ta yi magana akai a wato da wato dalla dalla, filla filla. Abu na takwas, wannan wani abu ne mai ban mamaki, ana kiransa zahiratul ihala al-qur'aniyya, al-ihala al-qur'aniyya ila surati al-An'am. Allah madaukakin sarki yakan faɗi wani abu a dunkule a wani wuri, sai bayaninsa a wani wuri. Baban duk mun san abin da kira tafsirul Qur'an bil Qur'an ko? To ko yi shi a waje guda irin su as-sama'i wat tariq wa ma adraka ma tariq an-najm wat thaqib ko? Ko kuma a yi shi a wurare daban-daban ko?
To amma a Suratul An'am, wani abin ban mamaki, Allah yana yin ishara a wani wuri ya ce, ai da mun gaya muku kaza, ai da mun haramta muku kaza, ai an saukar muku a littafi kaza. Sai ka je ka ga inda aka saukar din a cikin Suratul An'am. A cikin Suratul An'am. Na ƙarshen mai ban mamaki, da ayar da ta yi isharar da aka wadda aka ishara zuwa gare ta duka suna cikin Suratul An'am. Ga sunan guda shida ne. Na farko, Allah madaukakin sarki yana cewa bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima, ko a cikin Suratul Nisa. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaghuna indahum al-'izza fa innal 'izzata lillahi jami'a. Sai ce wa qad nazzala alaykum fil kitab. Ai an saukar muku a cikin littafi shine Alqur'ani. An idza sami'tum ayati llahi yustahza'u biha, ha, yukfaru biha wa yustahza'u biha, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. In ka je kitab, in ka je alkitab din, ina ne aka yi wannan umarni, ina zaka same shi? Zaka same shi a Suratul An'am. Kaga ihala izuwa Suratul An'am kenan ko? Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. In kaga wanda suke yin kose cikin ayoyinmu, to ka kawar da kai, kada ka zauna tare da su har sai in sun shiga wani zancen ba wannan ba. Wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Kaga wancan ihalan zuwa Suratul An'am. Na biyu, wa 'ala alladhina hadu harramna ma qasasna 'alayka min qabl. A cikin Suratul Nahl, Allah ya ce mun haramta ma Yahudawa abin da muka baka labari a da. To ka je ka duba Qur'ani, za ga ina ne aka bayar da labarin cewa an halatta ma Yahudawa abu kaza, abu kaza, abu kaza specifically. Zaka same shi a Suratul An'am. Wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanam harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm. Kai ka je fi Suratul Zumar, zaka ji Allah yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam aya mai ban tsoro: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Lalle an yi maka wahayi, ba kai kaɗai ba, har waɗanda suka gabace ka, kowa an masa wannan wahayi, aka ce masa ka shaidinka, idan ka yarda kai shirka za ka kasance cikin mushrikai, cikin hasararru. A ina ne aka gaya wa annaba wannan? Ka je ka bincika, za ka ga An'am. Allah ya ce mene? Zalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai ce me? Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Haka sun ya ce la habatanna amaluka la takunanna min al-khasirin. Ka dawo Suratul Nahl: thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim. Thumma awhayna ilayka, ha, sannan mun maka wahayi cewa ka bi milla Annabi Ibrahim. Ina ne aka ce Annabi alaihi salatu wasalam Ibrahim? Ina aka yi masa wannan wahayi? Ka je ka bincika, za ka ga Suratul An'am. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman. Menene dinan qiyaman din? Millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, hanifan wa ma kana min al-mushrikin. To ga na ƙarshen da nake ce muku abun ban mamaki. Allah yana cewa wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Dan me ba za ku ci ba daga abin da aka ambaci sunan Allah akai, bayan Allah ya riga ya muku bayanin filla fillan abin da ya haramta muku na abinci? A ina ne yayi bayanin abin da ya haramta na abinci din filla filla? Sashe daga cikin malaman tafsiri suka ce shine wannan asura. Abin mamaki shine ayar da za mu faɗa ta zo a jerin Qur'ani bayan wannan ne. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. الإمام الشوكاني yana cewa a nan cewa وقد فصل لكم ما حرم عليكم، أي بين لكم بيانا مفصلا يدفع الشك ويزول الشبهة بقوله Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman. Al-Julaini yake cewa duk da cewa akwai ɗan rata abin nan tsakanin wannan, baya hana nuna cewa wannan ayar ake nufi. Wannan ita ce zahiratul ihala al-qur'aniyya ila suratu al-ma'ida. Yana daga cikin abin ban mamaki na wannan sura, wanda yana da cikin abin da za mu rufe da shi domin ka gane cewa tana da muhimmanci wannan sura. Abu na gaba na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe a cikin khasa'is ɗin shine kasratu dhikri sunan ilahiyya fil khalqi wal kauni wal ijtima' al bashari. Yawan ambatan sunnonin Allah madaukakin sarki a halitta da kuma ɗabi'a da kuma zamantakewa na ɗan adam. Akwai abin da ake kira as-sunan al-ilahiyya. Malamin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana daga cikin abin da ya yi muhadara akai yan kwanakin nan a Ramadan, as-sunan al-ilahiyya, lokacin da ya yi tafsirin suratu al-Imran a wajen qad khalat min qablikum sunan, shi ma ya ɗan bayani a wajen wannan. Kuma a tafsirin mu na wannan shekaran mun dan faɗaɗa magana akan wannan, saboda Allah ya ambaci waɗannan sunan ɗin a cikin suratu Ali Imran, kuma za mu zo mu sake gansu mun zo magana akan darussa na yaƙin Uhud a cikin littafin mu na Ar-Rahiqul Maktum insha Allah. To waɗannan as-sunan ɗin su ne waqfan mu na kusa da ƙarshe, saboda haka bari mu bari mun je can sai mu ambace su ko. Ma'ana waɗannan abubuwan khasa'is ne guda 9 ko 10 na suratu al-an'am. Abu na takwas na kusa da ƙarshe kenan shine asalib ɗin wannan sura ɗin. Wani uslubai wannan surar ta yi amfani da shi wanda ya fi bayyana. Ƙur'ani yana da uslubi da yawa, yana da hanyoyi da yawa wajen tabbatar da aƙida ko rushe aƙida, wajen isar da saƙonsa yana da hanyoyi da yawa da yake bi. Akwai rantsuwa, alƙasam ko? Akwai attakrar, ya maimaita ya maimaita. Akwai alƙasas, ya kawo maka kissosi. Akwai almasal, ya buga maka misalai. Sannan akwai wannan shi aljadal ɗin ko argumentation, ai wato ainihin gwara hujja da hujja ko da sauransu. A wannan sura ɗin da kun ta ji ana cewa shine asali wajen ilimin gware da warware wato ainihin hujjojin mushrikai, to a ciki akwai uslubi guda biyu wajen tabbatar da tauhidi da kore shirka. Akwai uslubi guda biyu da su suka fi bayyana a wannan sura, kuma wannan ma ya dace misali cikin khasa'is ɗin suratu al'an'am, dan ba za ka same su da yawa a wata sura kamar yadda za ka samu a wannan surar ba. Na farko shine uslubu talqin. Uslubu talqin shine da Allah madaukakin sarki yake lakkana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja. Ya ce ka ce, in sun ce ka ce, ka ce, ka ce, ka ce, kul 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 kul. Ka san kul so nawa aka ambata a suratu al'an'am? Waye zai iya gesa? Tana iya wanda ya taba, ba wanda ya taba lura ya ƙirga a cikin ku ko? Ha? Meno? Ka manta? Ha? Kul kul ya mamaitu so 44 a cikin suratul an'am. A aya ɗaya ma sai da aka maimaita so huɗu. A aya ɗaya so huɗu. Waye zai sauri ya faɗa min aya? Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Ka ƙirga ɗaya? Qulillah shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagh. Sami. Qul a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Qul la ashhadu. Guda nawa kenan? Guda huɗu a wannan aya kaɗai. To sannan za ka samu mai ɗaya, ka samu mai biyu, ka samu haka nan ga sunan da yawa. Lokacin ku ya ja da na karanta muku kaɗan daga cikinsu. Na?
Qul siru fil ard, aya ta 11. Qul liman ma fi samawati wal ard, qul lillah. Kaga biyu a nan ko? Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Qul inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, shi muka karanta ta farko. Qul ara'aytum in atakum adhabullahi, qul ara'aytakum in atakum adhabullahi aw atatkum as-sa'a aghayra Allahi tad'un. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih. Qul ara'aytakum in atakum adhabullahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku illa al-qawmu. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni Allah. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr. Qul Allahu yunajjikum minha wa min kulli karb. Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum 'adhaban. Qul anad'u min duni Allahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Qul inna huda Allahi huwa al-huda. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم. قل لا أجد فيما أوحي إلي. Mun karanta wannan ɗazu ko? قل فلله الحجة البالغة. Shi ma na karanta ɗazu. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. قل أغير الله أبغي ربا. Shine na ƙarshe ko? وهو رب كل شيء. Haka wannan usluban ya maimaitu a Alƙur'ani mai girma, irin wannan wato ainihin takrir ɗin, irin wannan talqin ɗin. Wannan ita ake kira uslubu talqin, uslubi na farko kenan. Uslubin ta na biyu shine uslubu takrir. Uslubu takrir shine wato ainihin tabbatarwa domin ya yanke shakka daga mai sauraro. Abu kazan nan shine dai kaza, shine kaza, Allah nan shine kaza, shine kaza, shine kaza, da zamirul ghaib ko kuma da mausul. Huwa, wa huwa, wa huwa, wa huwa, wa huwa allazi, huwa allazi. Shi ma wannan ya maimaito da yawa a wannan sura. Wannan shi ake kira uslubu at-taqrir. Shi kuma, shi ma bari mu baku misalansa kaɗan. Ko in sake tambaya? To wani ya ƙirga ya zo karatun mu na gaba ya faɗa mun. Wa huwa na takrir guda nawa ya zo a cikin suratu al-an'am? Huwa alladhi khalaqakum min tin, ko? Wa huwa Allah fi samawati wa fil ard. Wa huwa al-qahir fawqa ibadihi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wan-nahar. Wa huwa alladhi, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-arda bil-haqq. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidatin famustaqarrun. Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Aya ƙarshe ma ai wa huwa ce, wa huwa. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ardi ne? To, wannan shine, waɗannan su ne manyan usulubai guda biyu da wannan sura ta yi fice a kai. Wannan shine wakfa ɗin mu ta wato ainihin ta takwas. Sai wakfa ta ƙarshe su ne waɗannan as-sunan al-ilahiyya. Kamar da na faɗa, akwai lectures na gani ya kai guda biyu, Dr. Sani ya fara yi bai gama ba, an yi na farko, an yi na biyu, na ga ana turawa cewa an yi a Ramadan. To, ya rubuta maqal akan as-sunan, ya lakasa daga littattafai da suka yi rubutu akan wannan wajen peji 21 or so. Masu jin Larabci a cikin ku zai yi kyau su samu wannan ɗin da zai amfane su. Yanzu ba mu da lokacin da za mu faɗaɗa.
Shi a lecture da nasa ma da naji, ina jin ya faɗi khasa'is ɗin ne kawai. Kuma khasa'is al-ittirad da al-thabat da wani ya faɗa bai gama ba. Ban ji abin nan na biyun ba tukunna. So za mu yi ishara ne kawai. As-sunanul ilahiyya, wanda ya bi tafsirin mu na qad khalat min qablikum sunan, mun fayyace wannan, har na rubuta fa'ida a ciki, na faɗi cewa sunan guda uku ne ko? To yawanci malamai suna faɗa guda biyu ne. Akwai as-sunan al-kauniyya, akwai kuma as-sunan al-ijtima'iyya. Akwai as-sunan ash-shar'iyya ma. Su ne na uku da na ƙara, waɗansu ba sa magana akai. Saboda wannan an riga an san shi, saboda waɗanda mutane yanzu suka yi sakaci kuma ba da yawa ake sani ba, ko an sani ma ba a cika wato ainihin ba su mahimmanci ba. Su ya dace a yi amfani da su a fassara abubuwan da ke faruwa a wato ainihin tarihi. Shi yasa masu at-tafsir at-tarihi lil Islam, Islamic interpretation of history, waɗannan sunnonin suke ɗaukawa. Shi ne in ana son a karanta Islamic sociology, waɗannan su ne ƙa'idodi ɗin, su ne principles of Islamic sociology ɗin, su ne as-sunan al-ijtima'iyya, social patterns da Allah madaukakin sarki yake gudanar da rayuwar mutane, individuals, communities, nations da shi, ɗaiɗaikunsu, al'ummu, a kuma wato ainihin ƙasashe, sawa'un musulmi ne su ko ba musulmi ba. Akwai waɗannan sunnoni. To wannan sura ta ƙunshi waɗannan sunnonin da yawa. Akwai as-sunanul kauniyya, su ne abin da kuke karanta a physics, a chemistry, a mathematics, a wane ne, waɗanda suka shafi yadda ɗabi'a ne, cosmos ko ke gudana. Mun gane ko? To amma su waɗannan suna da sauƙi, ana gane su ko? Kuma ana wa abin nan. Su ma dai haka suke tafiya, ba sa wato ainihin canzawa. Sai in Allah ya ga dama. Su in Allah ya ga dama yana canza su ta hanyar mu'jiza. Ta hanyar mu'jiza. Amma wannan sunanullahi fil ijtima'il bashari, Allah bai canza su. Sunnan Allah wajen gudanar da rayuwar mutane. Yadda cewa idan kun yi kaza, kaza zai faru da ku. In ba ku yi kaza ba, kaza zai faru da ku. Wannan Allah zai canza shi. In kuma mane ne, in ba ku yi abin ba, abin zai faru da ku. Shi yana bin ka'idar causality, cause and effect. In kun yi, ga abin da zai faru. Kowa in yayi wannan, abin da zai samu kenan. Musulmi ne shi ko ba musulmi ba. In dai har yayi wannan, to wannan tsarin Allah madaukakin sarki bai wato ainihin canza shi. Wannan shine abin da ya mana karanci fahimtarsa da ɗaukan darasi a ƙarƙashinsa da gudanar da rayuwarmu ko la'akari da shi wajen gudanar da rayuwarmu. Shi yasa muke cikin kunci, muke cikin rudu, kuma in musiba ta faru da mu sai ka ga ba iya gane menene sababanta ba. Masu bincike na harkar duniya na abin da ya shafi ɗabi'u na abin nan sai su yi magana akan wannan. Can wani ma in yi magana da abin da Qur'ani ya faɗan ma, sai ga waɗansu ma masu da'awar ilimi ne, kamar da Dr. Sani ke faɗa, da Professor Sani ke faɗa, masu da'awar ilimi ma sai ga sun yi masa ca. Ya za a yi haka? Ya za a yi haka? Ai wannan ba shine dalili ba. Ana maganar insurgency da wane ne. Akwai lokacin da wani ko a ina ne wani su yi maganar cewa yawan zinace-zinace suke kawo wannan. Sai aka yi masa har wani ma sarki ne ya fito, mai surutu ne dama, ya yi ta maganganu, ya ce sam sam wannan ba shine dalili ba. Wai sabo ba zai iya kawo wato kidnapping ba. Sai dai talauci. Talauci zai iya kawo mutane su kidnapping, amma sabo ba zai kawo. Na? Ya manta cewa bar mutane talaucin ma sabo ne. Ka gane ko? So, to shi ne malam yake jawo hankali cewa kai mai karatu wanda kake karanta sunanullahi al-ijtima'iyya al-Qur'ani, ya dace in za ka yi tahlili na wani abin da ke faruwa, su za ka duba ka yi amfani da su, ka yi amfani da yaren Alqur'ani wanda zai baka tubali da asalin matsala ɗin, sannan ya ce maka ga solution. To kuma waɗannan in ka lura a hankali kai ta'ammuli a kai, to za ka ga haka rayuwar mutane ke tafiya. Haka rayuwar mutane ke fa. Duk wanda ya riko da sababin izza zai samu izza.
Duk wanda ya riko da sababin kaskanci zai kaskanta, ko sunan shi Muhammadu, ko sunan shi Joel, ko sunan shi Tanko, ko sunan shi Joseph. Kun gane? Allah madaukin sarki bai canza wannan yanayin. Shine abin da ya gaya sahabbai a yaƙin Uhud ko qad khalat min qablikum sunanun. To waɗannan sunan ɗin, sunanullahi al-ijtima'iyya ko wanda ake kira sunan al-ilahiyya, suna da yawa. Allah ya yi ambaci su da yawa a cikin suratu al-an'am. Kuma ya baka ma me yake cewa yara masu zuwa waye ko masu abin nan, akwai wani abu da ake ba su su karanta, ana kiran shi key mai ne? Eh, yawa. To Allah ya baka key point da zaka gane a sunan din, sai ce maka wa kazalika. Tun da kai ce maka wa kazalika, haka muke yi, ba ma canza. In abin ya faru, to haka muke yi. In abu kaza ya faru, haka muke yi. To shi ma in ka duba za ka ga kazalikan nan ta maimaitu a wannan sura. To maimaituwanta yana nuna maka adadin wato ainihin as-sunan al-ilahiyya din kenan. So in kana son ka gane as-sunan al-ilahiyya a wannan sura din, to je ka kawai ina ka ga kazalika. To kazalikan suna da ɗan yawa, su ba su da yawa sosai. Amma shi ma in samu wani wanda zai gaya min adadin su in mun zo karatu na gaba. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Wa kadhalika nufassilu al-ayat ولتستبين سبيل المجرمين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Ka taɓa ga inda an yi jayayya da Annabi Ibrahim an kayar da shi? Ka duba Qur'ani gaba ɗaya. To haka kazalika haka yake. Ha? Wa kadhalika nuri wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusa wa Ayyuba wa Musa wa Harun. Sai ce me? Wa kadhalika najzil muhsinin. An samu ihsan, to an sai an samu wannan aljaza din. Hal jazaa'ul ihsani illa. Wa kadhalika nusarrifu al-ayat wa liyaqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وكذلك جعلنا في كل قرية، في كل قرية Allah ya ce to suna na a kowace alƙarya أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم. Haka nan وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم ليردوهم شركاؤهم ko ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الشيخ الجليل littafinsa السنن الإلهية ووقفات تربوية في سورة الأنعام ya ambaci sunnonin Allah madaukakin sarki al-ijtima'iyya wanda ya cire su daga wannan sura ɗin guda, ina jin guda biyar. Zan faɗa muku ba tare da dogon sharhi ba saboda mun fice awa ɗaya mana abin nan ko. Na farko, sunnatullahi fil usati wal mukaththibin, sunnar Allah dangane da masu sako da masu ƙaryata manzanni. Akwai abin da Allah yake musu, duk wanda ya ƙaryata manzanni to sai Allah ya mishi. Kuma abubuwan hukuma ne, amma suna nan iri-iri daban-daban, kuma shi yake zaɓen lokacin da zai yi. Saboda haka dan kaga wani ya ƙaryata manzo, kaga yana jin daɗi yana wane ne, kar ka ɗauka cewa shi kenan shi kakansa ta yanke saƙa. A'a, lallai dole abin nan da Allah ce zai faru da shi sai ya faru da shi, sai dai ka gane ko kar ka gane. Ɗaya daga cikin khasa'is ɗin as-sunan al-ilahiyya ɗin kenan, laysat wadihatan wuduh as-sunan al-kawniyya, ba a bayyane suke kamar sunan al-kawniyya ba. Suna iya faruwa a gaban kamar ba kana da basira ka lura ba, ka gafala ba ka gane ba. Irin sunan al-kawniyya ba. As-sunan al-kawniyya ka san dai yanzu ba yadda za a yi ka haihu ba ka yi aure ba. Eh, bai yi ka haihu baka tara da mace ba, haka ne ko ba haka ba? Bai yi ka koshi baka ci abinci ba, haka ne ko ba haka ba? Wannan duk sunan wannan kauniya ne.
Mun gane ko? Aha. To wannan kowa yana ganewa. To amma ka gane cewa azzalimi ƙarshensa ko mai ƙaryata manzanni ƙarshensa azaba da ƙunci a rayuwa, ba za ka gane wannan ba sai ka nutsu, sai ka nutsu. Ko kuma in Allah ya kawo wani dalili da sai a gane. In Allah yana cewa dangane da Yahudawa cewa duribat alaihim dhillatu wal maskana, an saka musu kaskanci, to kuma yanzu su suke ruling duniya, musamman a yanzu a zamanin ɗan koransu Trump, shugaban America, wanda menene al-yaminiyun al-mutatarrifun, me yake cewa da turanci, rightist Christians, Zionist Christians, su suke mulkin America yanzu. Su suke ce mashi ga abin da zai yi, tare da haɗin kai na Zionist na Israel. Su suke sa shi, ba da son shi so ya shiga yaƙi ba, amma in bai ba akwai consequences. Yana son a sake zaɓe shi. Sannan kuma akwai shi gaba da control na wato ainihin Middle East, su kawo mata sabuwar tsari bai tsoron da su mutanen Isra'ila suke so, the Great Israel suke so su yi, ta yadda za su samu dama su building the temple, su rushe Masjid al-Aqsa, su zanto suke mulkin a Sharqul Awsat gaba ɗayansa. To in ba kuma hakan ba zai faru ba sai an yi yaƙe-yaƙe, sai an kashe su. Ba su damu ba ko da za su kashe two-third ɗinsu, ko da two-third ɗinsu za su mutu, kuma sai an yi hakan kafin a nasu ahlam ɗin, mafarke-mafarkensu da prophecies da suke karanta a sifir ɗin Ezekiel a cikin Bible, shi suke ƙoƙarin su gaya za su bi su wasu ainihin tabbatar. To kai kana ganin yanzu ga sana kowa na jin tsoron su a duniya. A kamanta ne, karanta ayat da kyau mana. Duribat alaihim dhillatu. Na'am, karanta mana ayat suratu al-Imran, mun tafsirin ta ba. Ainama thuqifu illa hablin minan nasi wa hablin min Allah wa hablin, sai da wato ainihin igiya na Allah, sunan shi talala, za mu zo mu ji shi. Na mutanen kuma su ne wannan righteous abin nan din, me ake kira righteous na kiristocin nan da suke ta hanyar su ne. Kana ganin Isra'ila ta kaɗai za ta iya kai wannan hari? Ba za ta iya ba, za ta iya ba, sai da haɗin kai na waɗansu mutane almutasahhirun, waɗanda su ma sun zama Zionist ɗin, amma suna da wasu ba kiristoci ne. To da su da waɗannan ɗin maslaha ce kawai ta haɗa su, amma su ma abokanan gaban juna ne. To kaskancin dai yana nan in one way or the other, wadda tana iya ba za ka gane ba. To wannan kenan. Allah na cewa awalam yarau, sorry, alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, ko sai ce me, fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Shi yasa da yawa daga cikin masu tunani, philosophers na civilization, suna cewa wannan civilization na yanzu da ake samun da international kidnapper da zai je yi kidnapping shugaban ƙasa. Ku yi haƙuri fa, za su ce mana hate speech. Kwanaki an tura a tafsirin da muka sa a Ramadan, aka ce wai the tafsir delivered by Professor Muhammad Tanko Aliyu harbors hatred against America and the state of Israel. Wai ina yin hate speech against America and mai sunansu. Ba hate speech ba ne, muna faɗar reality ne. Su ma akwai mutane, bana ce mutanen su ne suka faɗa. Ba yanayin da za mu na quoting maganganun su ba ne. In ka ce professor, ai ka san ba zai magana da ka ba. Ka san ba zai zo yana ƙarya ba. Ka gane ko? So ba hate speech ba ne. Abin da ke faruwa ne, muna so mu wayar da kan mutane mu ne su gane. Yanzu muna karanta muku sunna Allah ne, Qur'ani muke karanta.
So mun karanta Qur'ani, addinin mu muke ba hate speech ba ne. In bai maka daɗi ba, bai maka daɗi ba kawai. Amma ba wani batun hate speech ba. Da zaka zo mu tattauna da kai, za mu tattauna. Kuma za mu baka har masallaci ma za mu zaunar da kai. Mu baka ruwa kuma ka sha. So babu wani hate, babu wani hatred tsakanin mu da wani mutum a matsayinsa na mutum. Ko launinsa, ko garinsa, ko addininsa. A muna kyamar bata. Ko ƴan uwanmu ne musulmi suka bata wani ɓangare, muna kyamar batan. Kuma mun zo muna faɗa abu kaza bata ne, abu kaza bata ne, muna gaba da wannan bata din. In sun bari, shikenan mun zama ƴan uwa. In ba su bari ba, gaban da muke da wannan abun zai shafe, saboda in mun gansu za mu ga wannan abun da muke gaba. Saboda haka babu wani batun hate speech. In wani ya ce ina hate speech, ba wani, na san hate speech. Musulunci mu positivist ne, ba negativist ba ne. So muna son su gyaru ne, su daina zalunci. Duk wanda yake zalunci, ƙarshensa, wa min zalimin illa sayubla bi zalimi. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك ماشي فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Akwai abin da yafi shaitan ya zayyana musu abin da suke, mutum ya ce we have the most powerful army in the world. Na'am, man ashaddu minna quwwa. Ita ce hurur da Adawa suka yi. Allah ya rugurguza su ko? To ku saurara ku gani, Allah sai ya rugurguza duk wanda ya irin abin da suka yi. Ko amma fa a lokacin sa, ba a lokacin da kai kake so ba, ba a lokacin da kai kaddarawa ba. Shi yasa ake cewa ku aya ma yana cewa mu muka yi. In shi yake yi, to baka da shige a ciki. Ka gane dai tsarin sa ne kawai, sai ka guji kada wannan, kar ka yi wannan abun, ballantar abin ya same ka. Yace falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Wannan wata sunna ce za mu faɗe ta, ita ce sunnatul imhal wa al-istidraj. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum muzlimun. Haka nan wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Wannan sunnar ba ta canzuwa. Tun masu karyata manzanni, Allah madaukakin sarki zai halaka su, komin daɗe komin jimawa. Sunna ta biyu, sunnatu tadafu' bain al-haqq wal batil, al-mudafa'a bain al-haqq wal batil. Wato wani ko wani abokin da muke karatu da shi, irin wannan yadda yake fassara shi, ya ce doki in doka. Sunnar doki in doka tsakanin ƙarya da gaskiya. Wato a tunkuɗe ƙarya da gaskiya, a tunkuɗe wannan, wannan ya zai tunkuɗe wannan, wannan ya zai tunkuɗe wannan. To haka za a yi ta yi. Amma al'aqibatu lil muttaqin. Amma ƙarshen ƙarshe zai zanto na masu jin tsoron Allah ne. Allah madaukin sarki cewa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin. Duk wani annabi yana da abokan gaba. Shaidanu ne cikin mutane da aljannu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Allah ce da ya ga dama ba za su iya ba. A amma tsarinsa ne haka. Tsarinsa ne haka. Ba zai a ce garin nan mutanen kirki ne zalla ba. Ba zai a ce mutanen banza ne zalla ba. A sai an saka su. Kuma kowa ba zai harkan shi kawai ba. A ce mutanen kirki kawai sai harkan su, ba ruwansu da mutanen banza. Ko a ce mutanen banza sai harkokin su kawai, ba ruwansu da mutanen kirki, ba zai yi ba. Kowa sai ya yi ƙoƙarin ya zai ya kawar da wancan. Idan kaga kana cikin wannan baka damu ya za ka kawar da wancan ba, to baka tabbata ba. Yanzu mutumin kirki ne a ce zaka gana sabo ba za ka yi wa'azi ba, ranka ba zai ɓaci ba. A baka zabace bai gama shin kirki ba. Ka ce kai baka yi da'il khalqa lil khallaq. Irin wannan suke cewa al inhizamiyya ruhiyya, cewa ka bar Allah kawai, Allah shi ya ga dama, ka bar mutane kawai sai abin da suka ga dama. A ina al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. So dole wannan sunnatu tadafu din tana nan. Wa kan shine ayar na biyu, wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Sunna ta uku, al-ibtila'u wal idha'u lil mu'minin wa anna al-aqibata lil muttaqin. Sunnatul ibtila'i wal idha. In kai da kai mummuni ne fa, to Allah zai jarabta ka a duniya, zaka gamu da cuta da cutarwa.
Za a cuce ka, za a danne ka, amma ba ana nufin an danne kanka ka sallama ne ba fa. A'a, kai ma ka tashi ka tunkuɗe zaluncin, amma dai kar ka ɗauka wai don kai mutumin kirki ne, don kai bawan Allah ne, Allah zai hana a cuce ka. Allah zai bari a cuce ka don ka tashi, kai ma ka nuna kwazanka, tukun sai Allah ya cece ka, tukun sai Allah ya ɗaukaka ka. Wannan haka tsarin Allah take, ba ta canzawa ga mummunai musamman. ولقد استهزئ برسل من قبلك, ko an musu istihza'i annabawa ma. فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد كذبت رسل من قبلك, sai me faru? فصبروا على ما كذبوا. Bai tsaya nan ba, وأوذوا, an cutar da su ma, حتى أتاهم نصرنا. Amma ga ƙarshen ɗai, har sai da nasarar mu ya zo musu. ولا مبدل لكلمات الله. Kaga ya ce كذلك farkon ko? Ya ce لقد كذبت, sannan ya ce maka ولا مبدل لكلمات الله, dan ya gaya maka wannan sunna ce ثابتة مطردة. Allah bai canza ta ma wani. Da Allah zai canza ta ma wani, da ya canza wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga har attempt aka yi ta yi na aka kashe shi, har guba an sa masa. Ha? Ya tafi wajen yaƙi, abin da muka karanta a Uhud ko? Har an fasa masa wato ainihin haƙori, an fasa masa kai. Har an yada cewa an kashe shi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah yana ɗauke wannan, da ya ɗauke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم. Sunna ta uku ita ce da za mu zo kanta, سنة الإملاء والاستدراج للكافرين وللظالمين. Allah yana yin talala a wannan rayuwa na duniya ga kafirai da azzalumai. Sai ga mutum kafiri ne, ya kai kafir kafir wanda ya fi kafiri kafirci, amma kuma duk abin da yake buƙata na duniya yana da shi, duk ƙarfin duniya yana da shi. Zai iya zuwa ya kidnapping shugaban kasa ma, ba abin da ba zai iya yi ba. Yana da ƙarfi, yana da ƙarfin soja, yana da ƙarfin tattalin arziki, yana da abin nan. Shine wanda zai kai ya ce من أشد منا قوة. Duk Allah zai ƙyale shi. Ha? Ya yi ta yi wannan sai ya kai makwara, shikenan sai Allah ya rugurguza shi. Shine سنة الإمهال للكافرين وللظالمين. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Da suka yi watsi da duk wa'azin da aka yi musu, suka ƙi bin duk gargaɗin da aka yi musu, Allah ya ce فتحنا عليهم أبواب كل شيء, sai muka buɗe musu ƙofofin komai. Economic power ne, military might ne, technological strength ne, AI breakthrough ne, komai, intelligence, duk mun buɗe musu. حتى إذا نسوا ما ذكروا به، فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا, har lokaci ya kai lokacin da suke alfahari, suke jiji da kai, suke ganin babu fa wanda ya isa. Shikenan kawai sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin gusar da su bisa abin da aka ba su. Allah ya ce أخذناهم بغتة, kwatsam kawai sai mu damƙe su, sai ga kawai sun ɗebe ƙauna. Shikenan daular ta rushe. Ina haɗaɗɗiyar daular Rasha take? Ina Great Britain take? Ha? To saura na yanzu. Sunna ta biyar, سنة الله في الهداية والإضلال. Inda maganar kaddara ta shigo a wannan sura kenan. Sunnar Allah wajen shiryarwa da ɓatarwa. Allah shi yake shiryarwa, shi yake ɓatarwa. Shiryarwar da ma'anonin ta duka guda biyu, الهداية العامة da الهداية الخاصة. الهداية العامة shine nuna hanya, ko shiryar da mutum ta hanyar hujjoji da dalilai. To mun faɗi shi wannan sura gaba ɗayanta akan hujjoji ne da dalilai, ko? Sannan الهداية الخاصة shine wato ainihin tawfiki, datar da mutum da ya ga wannan hasken dalilan ya bi. Wannan aikin Allah ne. In ya ga dama ko ya makantar da mutum ba zai gani ba, ba dabara ka ba ne. Dan Allah bai shiryar da wani ba, kai aikinka bai faɗi ba na yi masa wa'azi. Shi wannan shirya da ɓata ɗin sirri ne na Allah madaukakin sarki. Shi ya barwa kansa sani. Saboda haka kada ka ce ai Don kai mutum wa'azi yau bai ji ba, ko kai mishi sau biyu sau uku bai ji ba, sai ka ce wannan iya bata. A baka sani ba, baka sani ba. Akwai wanda aya ɗaya take musuluntar da shi, akwai wanda aya ɗaya take sa ya tuba ya saduda, akwai wanda kuma shi ma kanshi mahaddashin Qur'ani ne, amma da Qur'ani yake filo ya kwanta. Ha? In an shiga addinin Qur'ani shi yana cikin yana yan gaba gaba, amma mahaddashin Qur'ani ne. So Qur'ani aya na za ka karanta mishi wannan ya gane? Ha? Sai ka ce ya ɓata, shikenan a daina masa wa'azi? Ko shikenan kawai ya zama cikakken arne wadda kawai dan wuta ne, kana ganin shi kawai kana ganin dan wuta. Na? Amma in ya zauna a gefe tana yawa bai kwana sai ya yi sauka yana karanta Qur'ani, kuma kai kana ce mishi dan wuta? A'a ba, wannan ba harkar ka bace, ba haka ka bace. Shi yasa aqida Ahlus sunna ba ka yi shaida wa mutum cewa dan wuta ne ko dan aljanna ne. A wannan ba haka ba ne. Allah madaukakin sarki yana cewa والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Shine ma'anar zuciyar ɗan adam baina usbu'aini min asabi ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha. Yasa da alaihi salatu wasallam yake yawaita wannan addu'a: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hakan Allah na shafa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama' kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Haka yana cewa qul falillahi al-hujjatu al-baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Duk waɗannan ayoyin da nake karanta a suratul an'am, akwai yaran su a wannan sura ne, amma dai saboda da daman irin waɗannan sunonin sun zo a wannan sura, yana daga cikin khasa'is ɗin wannan surar da ya dace mai karatun alqur'ani, musamman ɗalibin ilimi, ya wato ainihin duk lokacin da ka zo ka karanta ayoyin nan ka hararo su, bayani dalla-dalla akan waɗannan sunan abubuwa ne wanda ke buƙatar nutsuwa, amma dai kun ji, sai rufewa. Ko ba shakka na san, wato ba na shakkun kun ɗan amfana da wani abu daga cikin abin da kuka ji wadda tana iya da baka sani ba dangane da suratu al'an'am. Wannan yana nuna maka cewa alƙur'ani mai girma kogi ne wadda babu wanda ke iya iyo a cikinsa gaba ɗaya, sai dai kai nan ka yi gwargwadon iyawarka. To wannan kira ce ta musamman da mai tuntuntuni mu zurfafa tunani wajen karatun alƙur'ani mai girma, mai karatunsa don mu fahimce shi, abin da muka fahimtar kuma mu yaɗa shi kuma mai aiki da shi. Sannan kamar yadda na faɗa ɗazu, ku ga yadda ƙur'ani yana ta ishara cewa an yi abu kaza, an yi abu kaza, in ka zo kuma sai ka ga yana cikin wannan sura. Wannan shi ma ɗaya ne daga cikin falala da ya dace ana faɗa na falalar suratul an'am. Kuma wannan jawo hankali ne cewa ku kula da wannan sura ɗin. Ina mai cewa shi Ahlus sunna ne mai riko da tauhidi kyamkyam? To ga inda tauhidi kyamkyam yake, ga inda tauhidi da dalili yake, ba na takalidi ba. A nan wannan sura ga yadda ake hujja, ga yadda ake kafa hujja ma tauhidi. Shi yasa Arrazi da ya magana akan wannan surar sai ce, bayan ya ce malaman usul, yana nufin malaman ilmul aqida sun ce, sai ce kasancewar wannan surar ta sauka a lokaci guda, ba a kawo ta daki-daki kamar yadda aka kawo abubuwan ahkam bai ce saboda ta ƙunshi aqida ne. Sai ke cewa wannan yana nuna mana wajibcin neman ilimin aqida alal fauri lattarafi, da gaggawa, ba wai a hankali a hankali ba. A Farkon shine abin da mai Ahlari ma ya ce ai awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. To ga inda ake gyara imani din ta Alqur'ani mai girma. Rashid Rida sai ya ta'aliki, ya ce wajibin koyon ilimin tauhidi amma ala tariqati alqur'ani la ala tariqati almutakallimin wal falasifa. Yace akwai tauhidin a hanyar Alqur'ani da irin waɗannan dalilai na Alqur'ani mai girma, ba ta hanyar falsafa ba. Yadda za a yi ta gaya maka in an ce an ce, baka ji ayar Qur'ani ko ɗaya ba, baka ji hadisi ko ɗaya ba, sai dai an gama can tukun sai a ce maka ga hadisi ko a ce maka ga aya, bayan an riga an gama tabbatar da abin da ake so a tabbatar maka, sannan sai aya sai ta zo a ƙarshe. Alhali ita ce ta zo, ya dace ta zo a farko ta haska maka hanya ɗin, sannan sai ta shiryar da hankalinka duk abin da za ka yi kana a inuwar aya ɗin. Amma sai in ka gama tukun aya za ta zo. To ai mai kamar da ita kenan. Sai shi ala tariqati alquran la ala tariqati almutakallimin. To inda ake koyan aqida kira na farko Alqur'ani mai girma, sannan a sharhin Alqur'ani shine hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Da haka ina mana wasiya da mu rungumi wannan littafi. Fa huwa kitabullah, fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum, huwa al-faslu laysa bil hazl. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. هو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، هو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه. هو الذي لم تنته الجن إذ سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.